Har kawo yanzu ɗan wasa Sergio Ramos bai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba, kuma zai kasance ɗan wasa na kyauta a ƙarshen watan Yuni. A cewar ɗan jarida Andres Onrubia, har yanzu Paris Saint-Germain ba ta yi wa Sergio Ramos tayin sabunta kwantiraginsa ba, saboda ƙungiyar ta ƙasar Faransa tana shirin sauya fasalin tsaron bayanta a kakar wasa mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana son ɗaukar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Real Madrid za ta iya zawarcin Trent Alexander-Arnold na Liverpool a matsayin madadin siyan Reece James na Chelsea. Kuma an bayyana cewa idan Real Madrid ta gaza samun damar siyan Reece James ko shi Arnold, ƙungiyar za ta karkata akalarta wajen siyan ɗan wasa Jeremy Frimpong na Bayer Leverkusen. An bayyana Frimpong shi ne zaɓi na uku ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasan baya na gefen dama da take zawarci. A cewar Calcio Mercato, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na AS Roma Jose Mourinho yana son ƙungiyar ta ɗauki ɗan wasan gaban Liverpool Roberto Firmino a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa kwantiragin Firmino da Liverpool zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasan ta bana, kuma ba zai sabunta kwantiraginsa ba a Anfield, duk da cewa har yanzu ba a tantance inda ɗan wasan zai koma ba. Labarai da dama sun bayyana cewa Jose Mourinho zai yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya shawo kan ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. A wani furuci da ya yi, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Thibaut Courtois ya bayyana cewa akwai tazara mai nisa a maki tsakaninmu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a saman teburin gasar La Liga. Amma har yanzu mu fa muna da wasan ƙarshe a gasar Copa del Rey, kuma muna buga wasa a cikin tsakiyar mako na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Wasu kuma suna buga wasa ne daga ranar Asabar zuwa ranar Asabar, in ji mai tsaron ragar na Real Madrid. A nan kuma, a wata tambaya da aka yi wa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United Erik ten Hag ko Anthony Martial zai kasance a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, kocin ya bayyana cewa, "Daga gare ni zan ce eh. Martial babban ɗan wasa ne, tabbas yana da ƙwarewar da zai taka leda a babban matakin ƙwallon ƙafa, kuma yanayinsa ya dace da ƙungiyarmu gun taka leda," in ji kocin. A baya-bayan nan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fitar da jerin 'yan wasa 13 da za ta iya sallamarwa a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kuma a ciki an bayyana Anthony Martial. Sai dai kawo yanzu ana ganin idan har ɗan wasan ya zage damtse kafin kammala kakar wasa ta bana, to mawuyaci ne kocin bai zaƙule sunansa daga cikin jerin ba. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya bayar da ɗan wasan gabanta Romelu Lukaku, wanda yake aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyarta da Atletico Madrid domin siyan ɗan wasan gaba Joao Felix a kan dindindin, in ji jaridar Fichajes ta ƙasar Sipaniya. Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United Sir Alex Ferguson ya yi magana a kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Luka Modric. Sir Alex ya ce, "Na so in siyo Luka Modric zuwa Manchester United a shekarar 2011, amma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham ba sa son siyar da shi. Na zaɓi Luka Modric a matsayin mafi kyawun ɗan wasan gasar Premier League na shekarar 2011, kuma kowa ya amince da hakan," in ji Sir Alex Ferguson. A hukumance an kuma tabbatar, Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya FIFA ta bayyana cewa za a buga gasar Copa America da gasar cin kofin Euro a lokaci guda tsakanin ranar 14 ga watan Yuni zuwa ranar 14 ga watan Yuli na shekarar 2024. Kuma an bayyana cewa za a buga wasan ƙarshe na Finalissima tsakanin ƙasashen da suka yi nasara a gasannin. Wasan zai gudana ne a lokacin rani na shekarar 2025. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za fa ta saurari kowane irin tayi ba a kan ɗan wasan tsakiyar ta Aurelien Tchouameni. Duk da cewa ɗan wasan mai shekaru 23 yanzu yana kokawa ne don samun gurbin buga wasanni tun bayan buga gasar cin kofin duniya, kamar yadda jaridar AS ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Sergiño Dest bai buga wasa ba kusan watanni 3 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan.
Kuma ƙungiyar da mahukuntanta suna lura da halin da ɗan wasan yake ciki. AC Milan ba za ta yi amfani da zaɓin siyansa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. An bayyana cewa Barcelona ta so ta sayar da shi a kan kuɗi mafi afki kuma ta haɗa da shi a musayar sayen wani ɗan wasan. Amma yin hakan a yanzu yana da ƙalubale mai matuƙar yawa saboda ɗan wasan baya samun damar buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan inda yake zaman aro, in ji Mundo Deportivo. A wani jawabi da ya yi mai ɗaukar hankali, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool Jurgen Klopp ya yi magana a kan Philippe Coutinho lokacin da ɗan wasan zai bar ƙungiyar ta Liverpool. Jurgen Klopp ya ce, "A wancan lokacin, na gaya masa cewa ya zauna a nan, idan ka zauna a nan Anfield za su gina mutum-mutuminka domin girmama ka, idan kuma ka tafi wani wuri daban, ko zuwa Barcelona ko Bayern Munich ko kuma Real Madrid, za ka zama sabon ɗan wasa a can kuma wani ɗan wasa na daban. Salah ya ji maganata, amma Sadio Mane shi ma bai ji maganata ba," in ji Jurgen Klopp. A wani bincike da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa 'yan wasa biyar ne kawai a tarihin ƙwallon ƙafa kawo yanzu waɗanda suka lashe kyautar Ballon d'Or, gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da kuma gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, inda Ronaldinho na ƙasar Brazil ya haɗa wannan tarihin, Zinedine Zidane na ƙasar Faransa ya haɗa wannan tarihin, Rivaldo na ƙasar Brazil ya haɗa wannan tarihin, Ricardo Kaka na ƙasar Brazil ya haɗa wannan tarihin, Lionel Messi na ƙasar Argentina ya haɗa wannan tarihin. 'Yan wasa uku daga ƙasar Brazil sun haɗa wannan tarihin, ɗaya daga ƙasar Faransa, ɗaya daga ƙasar Argentina. Amma an bayyana cewa 'yan wasa uku daga cikinsu dukansu sun buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne. Mai Buta, Mai Buta, Mai Buta Investment, don ƙareren kantin sayar da kayayyakin sanyawa a jiki. Mai Buta Investment kanti ne na gani na faɗa gun sayar da kyawawan atamfofi, les-les, jakunkuna tare da dankara dankaran shaddoji. Ba za ku gane me ake faɗi ba, tabbas sai kun je Mai Buta Investment da ke kasuwar Kantin Kwari, 'Yan Tebura Mall. Saba adan a zo a gani ba zai yiwu ba sai da kayan Mai Buta a jikinki 'yar uwa. Haka zalika samari da magidanta, adanku ba zai kammali ya ƙawatu ba sai da shaddar kantin Mai Buta Investment. To Mai Buta, ki ga kyawawan Switzerland, za ki samu atamfa mai ɗauke da takalminta har da jakarta a kantin Mai Buta. Haka zalika akwai atamfa materials da kuma atamfa mai ɗauke da hula duk a Mai Buta Investment. Haka zalika a Mai Buta akwai dukkan nau'in kalar shaddoji na zamani na gani na faɗa waɗanda kwamishinoni da manyan masu mukaman gwamnati suke sanyawa suke ɗaukar hankalinku. Adireshin Mai Buta Investment yana a kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko kuma ku kira mu a lambar waya 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Ku zo Mai Buta Investment ko don fita kunyar iyalanku domin sayan kayan mu akan farashi mai rahusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji Ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa, kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.